Assalamu alaikum. So wannan bidiyon za ta nuna maka yadda za ka yi withdrawal na wato Ton Station naka ga waɗanda suka samu allocation, wanda kuma ba samu allocation ba kuma sun je sun siya ma robot copy. So akwai form da aka ajiye wanda za ka iya zuwa ka cike, wanda na yi bidiyo akan shi, I think kusan kwana 2 ko kwana 3 da ya wuce. So akwai mistake ɗin da na ga mutane da dama suke yi wurin wannan donate ɗin. Wannan donate ɗin, alal misali in na shige shi haka, za ku ga in ka ja haka ka jiga ka sanya ka yi donating ɗin duka coins ɗinka, sannan za ka ga an ce maka "no refund". Idan ka riga ka wannan donation ɗin, ba za ka taɓa samun komai ba, ka riga ka ba su wannan coins ɗinka ne gaba ɗaya. So don haka a kiyaye, kada mutum ya sake ma ya shiga wurin donation ɗin balle har a samu matsala. Abu na biyu kuma, za ku ga cewa sauran kwana 2 ko kuma in ce 3 a gama karɓar wannan off-chain deposit ɗin da ake yi. Don haka mutum ya kamata a ce ka mai da hankali, ka duba wace exchanger ce kake da ita nan verified, kake da verified lafiya lau, sai ka duba sai ka yi withdrawal da ita. Ni zan yi amfani da Bitget saboda ita ce nake da verified lafiya lau, although su ma sauran ina da shi, amma dai na fi so in yi amfani da Bitget ɗin. So abin da za ka yi, za ka danna kan Bitget ɗinka. Idan ma wata exchanger ɗin ce, za ka danna kanta, za ka ga ta nuna maka haka, sai ka danna yes. Kana danna yes, za ka ga an ce maka abin da ya kamar ko da yaushe, kawai za ka ɗauko a wato Bitget UID naka, sai kuma ka ɗauko Sun wallet address naka a cikin Bitget, wanda duka yanzu zan nuna maku yanda ake yi. So bayan ka buɗo Bitget naka, a nan ina cikin Bitget ɗina ne, kowa duk wanda ke amfani da Bitget ya san cewa nan cikin Bitget ne. Za ka zo ka taɓa wannan wurin add funds idan kana so ka ɗauki wallet address kenan. Bari mu fara ɗauko UID kafin nan wurin. Bari mu fara ɗauko UID. In za ka ɗauki UID, za ka fara zuwa home. Idan ka zo home, sai ka taɓi, akwai abin nan a nan sama, a nan wurin za ka taɓa kan shi kamar haka. Kana taɓa kan shi, za ka ga a nan ga UID, sai ka copy. So sai ka zo cikin Ton Station naka, wato a Telegram, sai ka danna nan, sai ka yi submitting. Sai ka yi submitting wannan UID ɗin da ka ɗauko. A nan wurin kuma deposit address ne shi kuma, sai ka sake komawa nan ciki, sai ka koma back, ka je asset, sai ka danna add funds. Idan ka danna add funds, gashi, sai ka danna deposit address crypto, sorry. In ka danna deposit crypto, sai ka danna wurin search, ga search nan sama, ka danna shi haka, sai ka rubuta Sun. Kana rubuta Sun, za ka gashi nan ya bayyana Sun Ton Station, sai ka danna haka. Kana danna, za ka ɗan bashi lokaci, zai maka selecting network da komai da komai. So da yayi haka, sai ka zo ka danna wannan wurin, wato kai copy ɗin wallet address ɗinka, sai ka dawo a nan wurin wallet address nan kenan, sai ka sanya wallet address ɗinka kamar yadda kuke gani, gashi nan. So na sa wallet address ɗina, komai daidai, komai da komai. In kana so kana iya ka ƙara checking domin ka tabbatar da daidai ka sanya ko ba daidai ba. So ina tabbatar da daidai na sa, sai in danna wannan wurin send, gashi send. So ina danna send, wannan yana nuna cewa na tura Ton Station ɗina a cikin wallet address ita, sorry, na tura Ton Station ɗina a cikin Bitget. So wannan haka ake yi, babu wani wahala, kawai sai in danna confirm. Ina danna confirm, shikenan, gashi na ce man "deposit in progress, date successful, sorry, data successful". Sai kawai in danna OK. Ina danna OK, shikenan, za ku ga wato deposit ɗina zai tafi a cikin Bitget. Za ku ga shi nan wurin, sauran duk sun riga sun yi a abin nan, Bitget shi kaɗai ya yi highlighting, sauran kuma sun yi duhu. So haka ake yi, babu wani wahala. Allah ya sa mu dace, amin.